Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ladidi Ƙwadaga na marubuciya Binta Umar Abbali, wacce aka fi sani da Bintu Batula, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun sanya sabon labarin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda shiru ya yi ya daina wahalar da bakinsa, domin ya san duk surutun da zai yi iya sai ta kare Ladidi. Duk wani iya shege da yarinyar take ita ce take ɗaure mata gindi. Miƙewa ya ɗauki buta ya fita waje domin ya ɗaura alwala. Suna zaune gindin wata ƙatuwar bishiyar mangwaro, sun kai su 9 zuwa 10 duk sun kewaye ta, ita ce shugaba. Duk sun mimmiƙe ƙafafunsu suna wasan na janje ni gidan gona. In an cinye mutum sai su kwashe da dariya har da birgima. Ihu suke suna faɗin Ladidiya don Allah yanzu ki sauke a kaina, mu ga wa za a kaɗawa barbaɗin tusa. Ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji. Ladidi ce take faɗin haka. Tsit suka yi suna sauraron ta. Ƙaiƙayin da ta ji kanta ya yi ne ya katse mata abin da take so ta ce. Cire ɗankwalin ta yi ta jefar ƙasa. Ta sanya hannuwanta biyu ta dinga kartar kanta tana lumshe ido. Daɗi take ji sosai in tana sosawa. Shiru suka yi, kowa yana jin tsoro kar ya yi dariya ta doke shi. Ta fi minti 5 tana aikin sosa kanta, sannan ta cire hannunta tana muzurai. Kallonsu take ta yi, ta sha kunu domin shaf ta mance a inda take. Idan tana sosa kai kwata-kwata mance komai take. So take ta ga ko akwai wanda zai mata dariya a cikinsu, sai ta ga duk sun nutsu. Ba tare da ta mayar da hankalin nata ba ta ce, kun san me? Haɗa baki suka yi wurin faɗin a'a sai kin faɗa. Dariya ta kece da ita ta ce, wallahi duk wacce ƙarshe ya sauka a kanta, to ta saddaƙar da cewa sai an yi mata ihu an kaɗa mata barbaɗin tusa, kuma har gida za a kai ta ana mata ihu. Kun yarda ko? Ihu suke suna faɗin mun yarda mun yarda, to kowa ya miƙe ƙafarsa, a sako daga farko. Miƙe ƙafafunsu suka yi ta fara yi musu. Duk wacce ta fita sai ta koma gefe tana murna. Ya rage saura mutum biyu, Murja da Indo kenan. Duk sun yi tsuru-tsuru da su. Ita ko Ladidi sai dariyar mugunta take musu. Nan dai ƙarshe ya sauka a kan ƙafar Indo, ta miƙe da sauri tana murna. Murja ta miƙe da sauri za ta gudu, Ladidi ta taɗo ƙafarta ta faɗi gurin. Sai suka ɗauki ihu, ye Murja warin wando, Murja mai warin tusa. A kaɗa mata barbaɗin tusa, a kaɗa mata barbaɗin tusa. Suka ture Murja suna yi mata ihu suna ja mata ƙafafu. Muryar Ladidi ya fi na kowa tashi a gurin. Hankalin masu sai da nama, fura da nono da duk wani mai sana'a a gurin ya dawo kansu. Muntari mai nama ya ce wannan yarinyar ba za ta taɓa barin mu huta ba wallahi, duk ita ce shugaba. Halliru mai fura da nono ya nufi gurin a fusace yana faɗin bari na je na yi maganin su. Yana zuwa gurin ya ɗaga murya yana faɗin ke 'yar gidan mai koko, zan ci ubanki. Wallahi idan baki ja zugarki ba kun bar gurin nan, ko an faɗa miki kowa mahaukaci ne irin ki. Tsit suka yi jin abin da Halliru yake faɗa. Ladidi ta ƙura masa ido tana jin takaicin zagin da ya yi mata, amma ta san abin da za ta yi masa. Ganin sun daina ja mata ƙafa ya sa ta miƙe da sauri za ta gudu. Ladidi ta yi saurin damƙe ta tana faɗin Murja mai warin wando, Murja mai warin tusa, ye a kaɗa mata barbaɗin tusa. Ai kuwa sauran suka ɗauka gurin ya ƙara kacamewa da ihu. Halliru ya gama ɓaɓatunsa ya haƙura ya tafi domin ko sauraron sa ba su yi ba. Haka suka tasa Murja suna ihu gami da dungure mata kai har suka kai ta gida. Sai kukan baƙin ciki take. Nan ta ba su umarnin tafiya kowacce ta kama hanyar gidansu. Ita kuwa dandali ta ƙara komawa domin ta aiwatar da ƙudurinta kan Halliru. A ganinta tana raye babu wanda ya isa ya zagar mata iyaye ba ta hukunta shi ba. Ta bayan katangar da suke zaune ta bi. Sosai gurin yake da kwazazzabai gami da ramuka. Katangar ta ɗane sosai ta hau ta dira. A hankali ta tsuguna tana tattaro ƙasar gurin. Zaninta ta kwance ta zuba ƙasar a kai ta nufi inda suke zaune. Halliru na can gurin wani mai rake suna magana, shi kuma Muntari mai nama kasuwa ta buɗe ana ta ciniki.
Da sauri ta buɗe doguwar robar da ke cike da nono ta zazzage wannan ƙasar mai uban yawa da ta ɗebo ta cikin zaninta. Ba tare da ta ɗaura zaninta ba, ta bar gurin kamar walƙiya. Halliru ya dawo gurin da sauri hannunsa riƙe da wata roba mai kamar kwanon sha da ledoji a hannunsa. Wasu matasa na bin bayansa. Da sauri ya buɗe robar nononsa ya zura ƙaton ludayi da yake motsawa. Sai ya ji gurin ya yi dutsuna da ƙasa a ciki. Salati ya rabka da sauri ya zaro torchlight ɗinsa daga cikin aljihu yana haskawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nono ya rine ya koma jajazir da shi. Ya kalli Muntari mai nama da ke hada-hadar sallamar jama'a ya ce, Muntari. Da sauri Muntari ya juyo jin irin kiran da Halliru ya kurma masa. Baki na rawa ya ce, akwai wanda ya zo gurin nan bayan na je gurin Umaru mai rake yanzu? Cikin mamaki Muntari ya ce, gaskiya babu wanda ya zo kan kayanka, ina kallo tun ɗazu. Kamar ya fashe da kuka ya ce, zo ka ga abin da aka yi min. Muntari ya baro gurinsa da sauri ya zo yana dubawa. Salati ya sa yana mamaki tare da faɗin, wannan aikin Ladidi ne wallahi. Ɗazu ba ka je har inda suke ba? Ina jin kana zaginta. Halliru ya ce, to kuma da ka ce ba ka ga wanda ya zo gurin ba. Tabbas ban ga kowa ba, amma na tabbatar da cewar Ladidi ya ce za ta yi maka wannan aikin. Wallahi ka san ta kamar aljana take, sam ba a ganin ta a guri. Cikin fushi Halliru ya ce, billahillazi sai sun biya ni kuɗin nono na. Idan ta saba yi wa wasu suna ƙyale ta, to ni wallahi ba zan ɗauki asara ba. Murmushi Muntari ya ce, shi ya sa ɗazun kamar in ce maka kar ka je inda suke, saboda na san halin yarinyar ba ta da mutunci. Wallahi shi ya sa ka gani ba na shiga sabgarta. Ko ka manta lokacin da ta watso min ruwan kwata a kaina? Ka san ranar har nama na da gurasa ba su tsira ba sai da ruwan kwatar ya same su. Ko da na je na faɗa wa kakarta haƙuri kawai ta bani. Da ƙyar na ƙara tayar da wani jarin. Halliru ya tsuguna yana goge gumi. Ladidi ta kassara masa rayuwa, ta rusa masa jarinsa. Yau yau ɗin nan ya ɗauko sabon nono duro guda 12,000. Yarinyar nan ta zuba masa ƙasa a ciki. Kewaye shi suka yi suna ba shi haƙuri, wasu na ba shi shawara kawai ya tafi ya ta faɗa wa mai gari a bi masa haƙƙinsa. Tana tafe tana ɗaura zaninta gami da kaɗe ragowar ƙasar da ke jikin zanin. Ta gyara ɗaurin ɗankwalinta ta ci gaba da tafiya fagam-fagam ko tsoron dare ba ta yi. 9:30 na dare. Haka ta dinga wuce majalisa ta maza babu abin da ya dame ta. Har ta karya kwana za ta nufi gida sai ta canza shawara juyawa ta yi ta koma da baya. Kwanar gidan kallo ta nufa, tun daga nesa ta hango matasa sun cika rumfar kwanon. Ga hasken wuta nan tar, wasu gyaɗa da dafaffen ƙwai da sauransu, sai ciniki suke. Bayan gurin kallon bola ce, ga shi ba wani dogon gini ba ne, wani guri ma da langa-langa aka rufe. A hankali ta hau kan bolar ta daddafa ta ɗare kan ƙaramar katangar. Kanta ta zura tana leƙawa, ai kuwa ta ga matasa sun cika gurin. Suna zaune kan benci, wasu ma ba su samu guri ba, suna tsaitsaye sai ihu suke. Da alama fim ɗin ya ɗauko daɗi. Sosai take zura kanta domin ta ga wane irin fim ne da ake ihu. Wani saurayi ne ya kare mata da tsawonsa, ji take kamar ta sauka ta zabga masa mari. Ihun da suke yi yana hana a ji komai sai wani take-take take ji, babu alamun kusha-kusha. Kunne ta kasa sosai lokacin da ta ji wannan saurayin yana magana da na kusa da shi. Gaskiya ina son fim ɗin nan wallahi. Shah Rukh Khan ya iya soyayya. Ni fa lokacin da ya rungume ta sai da na kusa suman daɗi. Wannan fim ɗin ya yi kyau wallahi. Dariya ɗayan ya sa ya ce, ya sunan fim ɗin ma? Kuch Kuch Hota Hai. Gaskiya fim ɗin ya yi, ko nawa aka ce zan biya domin in kalle shi. Ihun da suka ji ne ya sa suka mai da hankalinsu kan TV. Ladidi ta ce, shegu 'yan iska, ni da na san ba na faɗa ba ne ma ba zan zo ba. Maganarta ta katse lokacin da Allah ya ba ta ikon hango akwatin TV. An hasko Shah Rukh Khan da Kajol suna soyayya da rungume-rungume. Kan uba, ta kurma wani uban zagi. Tsaki ta ja tana ƙoƙarin dira ƙasa ta ce, Allah wadaran in tsaya in kalli wannan iskancin. Ni fa shi ya sa na tsani ɗan fim ɗin nan, gwara Salman Khan yana da mutunci. Dira ta yi ƙasa tana jan tsaki sai mita take da ta sani ba ta zo ba, inda ta san ba fim ɗin faɗa ba ne. Shiru gurin, duk masu saye da sayarwa da ke gurin sun wasu ma har sun soma fitowa daga gurin kallon don fim ɗin ya zo ƙarshe ko a jikinta. Ta kama hanyar gida fuɗum-fuɗum kamar daga sama ta ji an cafki hannunta. Ta juya a fusace, Ili ne yake mata wani kallo yana lashe baki.
Hararsa ta yi ta ce, sakar min hannu ko in ci abu ta kazarka. Ili ya ce, ni kike zagi takanɗa? Fuske hannunta ta yi a fusace, ta tsani ya kira ta da wannan suna wai takanɗa. Ta ce, uwarka ce takanɗa ba ni ba. Mari ya kai mata ta kauce da sauri, hannunta ya ja da ƙarfi yana ƙoƙarin kai ta wani lungu. Ta turje tana zaginsa. Ya ce, dama neman ki nake ruwa a jallo. Don ubanki ɗazu kin fasa wa ƙanwata baki, ran nan kin zage ni, to yau za ki gane kuranki. Janta yake tana turjewa gami da dirzar ƙasa da ƙafafun. Duk ƙarfinsa sai da ya sare, ya kama baki ta ce, sake ni, ni ba 'yar iska ba ce. Ya ce, sai ki gaya wanda bai sani ba. Don uwarki daga gidan uwarki kike, shegiya jiki duk jijiya sai karɓin tsiya. Uwarka ka zaga ba tawa ba. Ta faɗa a fusace, ya ce, au, ba za ki yi shiru ba? Ka yi shiru zan yi, kuma wallahi za ka san ka zagi uwata. To me za ki yi takanɗa? Ya faɗa yana mata dariya ta ƙarfin hali, domin duk ya gaji, yau ya ƙara tabbatar da cewa yarinyar ba ita kaɗai ba ce. Shammasarsa ta yi yana faɗin, za ka kuwa abin da zan yi. Kafin ya ankara ta kwashe ƙafafunsa da hannu ɗaya ta zubar da shi a gurin. Ta falfala da gudu tana sheƙa dariya babu ruwanta da dare. Ili ya riƙe bayansa yana rintsa ido sosai, bayansa ya bugu da wani dutse. Ya daɗe a kwance a gurin, 'yan gidan kallo na ta wuce shi a kwance. Cikin takaici ya miƙe tsaye yana da ya sanin kula Ladidi, ga shi ta ji masa ciwo a banza. Mai koko na tsaye a soro cikin tararrabi ƙarfe 10:30 na dare. Ladidi bata shigo gida ba. Ta duba ko'ina ba ta nan. Ɗalha ya gama faɗansa ya fita nema, da ya ɗauka abin wasa ne sai da ya ga an gama taskar labarai hankalinsa ya tashi. Babu shiri ya bazama neman ta. Duk ya duba inda ya dace babu ita, ya nufo gida cikin gajiya da sarewa. Zuciyarsa ta raya masa ya je ya duba gidan kallo. Hanya ya kama yana tafiya, yana addu'a a zuciyarsa. Da tafiyarta ya gane ta, ɓuya ya yi sai da ta zo ta wuce sannan ya fito ya bi bayanta. Abin da ya sa ya ɓuya shi ne ya san halinta, in ta gan shi tana iya guduwa. Tana shiga soron gidan yana shiga. Ya sanya ƙarfi ya kwaɗe mata ƙeya da ɗankwalinta ya faɗi ƙasa. Ta rusa ihu. Wannan karon Iya bata hana shi dukanta ba, faɗi take, ƙara mata ja'irar yarinya, gantalalliya ta tayar mana da hankali. Ladidi ta buga wani uban tsalle ta afka cikin gidan tana kurma ihu kamar wadda aka ƙona mata jiki da ruwan zafi. Ɗakin mai koko ta shiga ta zura sakata tana ihu iya ƙarfinta. Ɗalha ya ce, ga shi kin ji daga bakinta ko? Can na gano ta ita kaɗai kan hanya tana tafiya, ko tsoron dare ba ta yi. Mai koko ta ce, yanzu dai ka yi haƙuri mu bar maganar sai da safe, dare ya yi. Ƙwafa ya yi cike da takaici ya yarda abin dukan ya shige ɗakinsa. Iya ta sassauta murya tana faɗin, buɗe min ƙofa kin ji ko? Ba zan bari ya doke ki ba Ladidi. Ladidi na jin ta ta yi mata shiru, na ce da ke ya tafi ɗakinsa, ki buɗe min ƙofa na ce ko? Banza ta yi mata. Sauraye ne suke cizon ta, babu abin da take so illa ta kwanta, don ta yi muguwar gajiya. Rarrashin Ladidi take ta buɗe mata ƙofa, ƙememe ta ƙi buɗewa. Gyara kwanciyarta ta yi ta lumshe idonta, bacci na fusgarta. Tana jin surutun da mai koko take sam bai dame ta ba. Ɓacin rai da takaici suka saka zuciyar mai koko kamar ta buga. Ga shi ko 'yar tabarma babu a tsakar gidan ballantana ta shimfiɗa ta kwanta.
Ga duhu ga sauro ga danshin ruwa. Ba ta so ta ɗaga murya saboda dare kar Ɗalha ya ji. Soro ta nufa a hankali ta kwanta kan dogon bencin da masu siyan koko suke zama, tana addu'a a zuciyarta Allah ya shirya mata Ladidi. Tushen labari. Ƙauyen Ɗan Kunkuru ƙauye ne da ke cikin jihar Kano, ya haɗa da Fulani a ciki amma ba sosai ba. Ƙauye ne da yake da albarkar gonaki da filaye gami da manya-manyan bishiyun mangwaro ko ta ina. Malam Labaran manomi ne wanda yake da gona guda ɗaya, yake noman ɗorawa da gero a ciki. Da abin da ya dogara kenan da shi yake ci da iyalinsa yake sauran buƙatu. Yana da mata ɗaya da yara biyu. Duk maza matar shi sunanta Furera, mace mai neman na kanta tun da aka kawo ta gidan mijinta take sana'o'i iri-iri domin ta dogara da kanta. Ɗansu na fari sunan shi Aminu, yana da lalurar sikila, sai ɗan uwan shi Ɗalha shi lafiyarsa lau. Abinka da ƙauye sam ba su mai da hankali gurin ciwon ɗansu ba, sai dai in ciwon ya motsa masa su yi masa jiƙe-jiƙe su ba shi. Cikin hukuncin Ubangiji ya miƙe ya ci gaba da rayuwa. Kana kallon Aminu ka san ba shi da ƙoshin lafiya. Tare suke tafiya gona da mahaifinsa, ko sun je can ma ba ya iya aikin komai. Ɗalha ne mai ƙarfi.
Malam Labaran yana da aboki ɗan Fulani, gurin zuwa kiwo suka haɗu da shi. Da Allah ya haɗa jininsu ta kai su ga haɗa 'ya'yansu aure. Aminu da Amina 'yar ɗan Fulani, ita ma tana ɗauke da irin lalurar Aminu. Da ke ɗan Fulani ma'abocin jin rediyo ne, ya taɓa ji suna faɗar cewa idan masu irin cutar za su yi aure su dinga auren jinsinsu. Nan Labaran ya amince ya kuma sanar da Aminu da Furera, duk suka amince suna fatan alkhairi. Lokaci ya yi aka ɗaura aure cikin aminci. Amina ta tare gidan mijinta Aminu, inda wurinsu yake kewaye da langa-langa, sai dai in za ta shiga banɗaki take fitowa babban tsakar gida. Wata 4 da aurensu ciwon Aminu ya tashi. Kafin a yi wani yunƙuri ya galabaita matuƙa, jikinsa kamar babu jini ya ɗashe tas. Wani maƙocinsu ya ba shi shawarar zuwa birni domin a duba shi. To suna cikin shirin tafiya ne Allah ya amshi abinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV tare da ni da nake gabatar muku. Kana ku ci gaba da yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.